Yau, kamar yadda kuke ji kuke gani, an yi inaugurating wannan kwamiti na musabbabin wannan abubuwa ta haɗa wuta na majalisar zuwar majalisar jihar Katsina. Yau Speaker ya rantsar da mu a matsayin wannan kwamiti, kuma insha Allah kwamitin zai fara, ya ma fara aiki daga yanzu. Ba rantsar da mu da ya yi, mun shiga cikin zuwar majalisa, mun ƙara ganin wannan abu, mun kuma koma a secretariat wadda muka zaɓi wuri wanda za mu rinka zama. Sannan mun raba wannan kwamiti guda biyu. A kwamiti na farko wanda zai je duba ya ga wannan wuta shin ya aka yi ta faru, sababinta, da kuma mi da mi ta ɓata, sannan kuma me yasa ta faru. To wannan shi ne kwamiti babban wanda zai wannan aiki, yana da aiki. Kuma akwai 'yan kwana-kwana a cikin wannan kwamiti, akwai 'yan Ministry of Work a cikin wannan kwamiti, akwai jami'an tsaro da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da civil defense duka da sergeant at arms. Sannan kuma mun samu wannan kwamiti membobi guda biyu, wanda Honorable Lawal H. Yaro, memba na Musa, shi zama chairman, and co-chairman kuma shi ne zama Honorable Salisu Hamza Rimaye, wanda za su yi wannan aiki. Sai kwamiti na biyu shi ne kwamitin kuma zai duba ya ga shin wannan ɓannar da aka yi nawa ne, wannan wuta ta asara ta nawa ce aka yi, sannan kuma nawa ake buƙata a sake dawo da wannan majalisa yadda take. To shi kuma wannan kwamiti, shi kuma ainihin chairman na House Service Committee, wanda shine Honorable Abubakar Muhammad Total, shi zai zama chairman ko chairman na wannan kwamiti shine Honorable Lawal Dan Musa, wanda shi ne zai taimaka shi wurin wannan. In Allah ya yarda, wannan kwamiti za su yi aiki na sati guda, zai zo mana da report. Mu kuma za mu rinka zama da sunan wurin kullum. Za mu zo kamar misali da azahar, su za su zo da sahi, za su je su aikin da ya kamata. Idan muka zo tun da azahar, za mu zo mu anshi abubuwan da suka yi duka, mu kuma saurari abubuwan da za su iya buƙata na ko amendment ko gyare-gyare ko rage-rage ko ƙara-ƙari har zuwa la'asar, sannan za mu yi closing. Za mu yi wannan concurrently daga nan wurin har zuwa next week rana ya tuyo kamar yanzu. In Allah da kuma za mu sake haɗuwar su baki ɗaya, za mu duba report ɗin baki ɗaya, mu ga yadda ya kamata mu duba shi, mu ga abin da ya kamata a yi da an yi da shawarwarin da mutanen da ya kamata, sannan sai mu kawo report majalisa cikin sati na sama, wanda ta sama banda wanda mai zuwa, in Allah ya yarda. To daga nan ne majalisa su san abin da ya kamata ta yi, wanda za ta yi nan ta yi, wanda ya kamata a kai ma gwamna a duba, kuma gwamna zai yi insha Allah rabbi. Don a samu abu biyu ko uku. Na ɗaya, a ɗauki matakai wanda in case wannan abun ko da ya faru ba zai mana illa irin wanda ya mana ba. Na biyu, a kiyaye abubuwan da ake bari kunne na wuta da kuma abubuwan da ake sha. Na uku, a san kuma shin wai nawa zai gyara wannan wurin, kuma ta ina za a faro gyara, don a san ko za a ɗan yi wani abu kafin lokacin. To ko da ke ana yajin aiki, yajin aiki za a kira shi anyway from now. Yajin aiki bai shahi wurin aiki ba, mu wurin aiki ba mu da shi, ba ya magana yajin aiki ba. Ba ka dole mu shirya wurin aikin mu tabbata ya zama ready kafin Allah ya sa mu dawo ci gaba da zama majalisa. Yanzu shi speaker ya ba da umarni cewa mu ci gaba da amfani da conference center a headquarters ɗinmu, wanda kuma shi ne zama kamar temporary chamber kafin Allah ya sa mu samu wata babban chamber. Gwamna kuma ya ba mu dama, muna buƙatar za mu yi wani abubuwa ko wanda ke buƙatar mutane da yawa, za mu iya zuwa Local Government Service Commission masu chamber su don mu yi wannan aiki. Saboda haka muna fata insha Allah da sati 2 za mu samu rahoton wannan kwamiti, kuma za a samu fita insha Allah.